Jam'iyyar PDP ta sauya wuri da lokacin gudanar da babban taron zaɓen shugabanninta na ƙasa, inda ta mayar da shi zuwa Ibadan. Bayan ɗage taron daga watan Agusta zuwa watan Nuwamba, PDP ta ayyana cewa ta warware rikice-rikicenta tare da fatan komawa mulki a 2027. PDP ta umarci kwamitin gudanarwa na ƙasa da ya gurfanar da 'yan siyasar da suka sauya sheƙa bayan lashe zaɓe a jam'iyyar bisa tanadin tsarin mulki na ƙasa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. A ranar Asabar 15 ga watan Nuwamban 2025, jam'iyyar PDP ta tsayar da rana da wurin da za ta gudanar da babban taron ta na ƙasa. PDP ta sauya wurin babban taron ƙasa. PDP ta amince cewa za ta gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar na ƙasa a ranar Asabar 15 ga watan Nuwamban 2025 zuwa Lahadi 16 ga watan Nuwamban 2025. PDP ta sauya wurin babban taron ƙasa. Sakataren yaɗa labaran PDP na ƙasa, Debo Ologunagba, ya sanar da cewa jam'iyyar ta sauya wurin gudanar da taron zuwa Ibadan, babban birnin jihar Oyo, in ji rahoton jaridar The Nation. Debo Ologunagba ya bayyana hakan ne yayin da yake karanta wata takarda bayan taron kwamitin zartarwa na ƙasa na PDP da aka gudanar a ranar Alhamis a Abuja. Da yake karanta takardar bayan taron, Ologunagba ya ce za a kammala dukkan shirye-shiryen taron a taron NEC na gaba da aka shirya gudanarwa a ranar Litinin 25 ga watan Agustan 2025. Tun da fari dai an tsayar da watan Agustan 2025 a matsayin watan gudanar da taron, amma aka ɗage zuwa watan Nuwamba, sannan aka sauya wurin taron daga Kano zuwa Ibadan. PDP na ƙoƙarin haɗe kan mambobinta. Ya ƙara da cewa an umarci shugaban jam'iyya na ƙasa da sakataren jam'iyya na ƙasa da su sanar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC game da shirin taron zaɓukan. Jaridar Punch ta rahoto cewa kwamitin zartarwa ya amince da mambobin kwamitin shirya taron da kuma kwamitin rabon mukamai domin tabbatar da sahihin tsarin zaɓe. Ologunagba ya ce shugabannin jam'iyyar sun nuna gamsuwa da yadda aka warware wasu rikice-rikicen cikin gida, wanda ya nuna cewa PDP ta jajirce wajen dawo da haɗin kai. Ya ƙara da cewa PDP na nan daram da haɗin kanta kuma za ta ci gaba da zama madogara mai inganci ga al'ummar Najeriya da nufin karɓar mulki daga APC a 2027. Za a yi ƙarar 'yan siyasar da suka sauya sheƙa. A wani muhimmin ɓangare na ƙudurorin, kwamitin zartarwa na ƙasa ya umarci kwamitin gudanarwa na ƙasa da ya fara shirin gurfanar da tsofaffin mambobin PDP da suka lashe zaɓe amma suka koma wasu jam'iyyu. A cewar sanarwar, a ƙoƙarinta na kare amanar 'yan Najeriya da suka zaɓi PDP, kwamitin zartarwa ya umarci kwamitin gudanarwa da ya ɗauki matakin doka domin ƙwato kujerun dukkanin 'yan majalisar tarayya da na jihohi da suka lashe zaɓe a jam'iyyar PDP amma suka sauya sheƙa. Dangane da sashe na 68 1 cikin baka ga cikin baka da kuma sashe na 109 1 cikin baka ga cikin baka na kundin tsarin mulki na PDP na shekarar 1999, waɗannan mambobi sun rasa kujerunsu.